Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, muna yaba masa har ranar mutuwanmu insha Allah. Muna neman taimakonsa, muna neman gafaransa da shiriyarsa. Muna ƙara jaddada imani da ɗamfaruwa da mannuwa da dogara ga Allah. Muna neman mafaka a ƙarƙashin kariyan Allah ya kare mu daga sharrin kawunanmu. In kana son Allah ya kare ka daga wani sharri, ka fara roƙon Allah kai ya tsare ka daga sharrin da yake ƙudundune a tare da kai. Domin akwai sharri a tare da mutum, akwai sharri, akwai alheri a tare da mutum. Shi yasa Annabi in zai huɗuba ce, "Na'uzu billahi min shururi anfusina." Ka nemi Allah kare ka daga sharrin kanka, wa sayyi'ati a'malina, da munanan ayyukanka. Ɗan adam Allah ya halitta masa wannan abun, ya jefa su a tare da shi. Ran da ɓangaren sharrin shi ya motsa, sai ka yi mamakin shi, ka ga kaman ba shi ka sani ba. Ran da ɓangaren alherin shi ya motsa, sai ka yi mamakin shi, ka ce, "Wane?" To ka nemi Allah ya kare ka daga sharrin kanka idan ya motsa, da munanan ayyukanmu, da ta'asarmu, da ɓarnarmu. Duk wanda Allah ya shiryar da shi, ya danne ɓangaren sharrin, baya motsa sai alherin, to babu wanda isa ya ɓadda shi. Wanda Allah ya ɓadda shi kuma ya sa sharrin ya danne wajen alkhairin, to babu wanda isa ya shiryar da shi wallahi. Ina mai shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Dukkan mulki na Allah ne, shi ne mai ba da shi ga wanda ya so a lokacin da ya so kamar yadda yake so. Shi kuma Allah na a bisa dukkan komai mai iko ne a kansa. Kamar yadda muke shaida lallai shugabanmu Muhammadu bawa ne na Allah, manzonsa ne, wanda yake damuwa ƙwarai da gaske idan ya ga abin da zai wahalce mu ya doso mu ko mun faɗa cikin wahala. Mai kwaɗayin alkhairi da rahama ga mumunai, shi Annabi haka Allah yi shi. Kai tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi da iyalansa da sahabansa da khalifofin nan nasa huɗu shiryayyu masu shiryarwa, da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, da duk wani musulmi mai kyautata aiki, mai sunnantuwa da sunnan manzon Allah, nagari nagartacce, mai bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alherin Allah ya same shi, ya riske shi a duk inda yake, sawa'un yana kwanci a ƙarƙashin ƙasa ya gama, ko yana yawo a doron ƙasan har yanzu, a duk inda yake, duk saƙon da yake, duk lungun da yake, Allah yarda da shi. Ya ƴan uwana musulmi, Allah ya kawo mu Juma'a ta yau, ta 4 ga watan Sha'abana. Sha'abana shine watan takwas wanda daga shi sai Ramadana. Wannan wata yana da muhimmanci, akwai ibadu da ake da yawa a cikinsu, wanda da ya kamata su za mu yi magana a kai don a shige watan da basira. Amma idan ana kashe masu azumin, me amfani magana akan azumin? An kashe wanda zai azumin. Idan ana kashe rayukan masu azumin Ramadanan ma an kashe su, ana kashe su, ai sai an samu rayayye kafin ya yi azumi. Shi yasa abin da ya faru a Kano ɗin na ya ɗaga mun hankali, na ga me amfani. Akwai amfani a yi huɗuba a kan Sha'abana. To amma ana kashe masu azumin, ya kamata a tsare rayukan masu azumin, a same su tukuna kafin a zo a yi bayanin azumin. A yi bayanin azumi amma ba mai yi. Kuma bayanin azumin Sha'abana watan gaba ɗayansa sunna ne, ba farilla ba ne.
Yau in ka mutu, Allah ba zai tambaye ka azumin Sha'abana a gobe kiyama ba, amma za a tambaye ka ran musulmin da aka kashe. Musulmi ya rayu wajibi ne, tsare jinin musulmi farilla ne, zubar da ran musulmi da jinin musulmi ɗaya, Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wallahi hautsinewan duniyan nan da gushewanta ya fi sauƙi a wajen Allah akan zubar da jini musulmi guda ɗaya. To shi yasa na ga wannan yana da muhimmanci in gabatar da shi. In Allah ya da shi bayanin azumin za a yi shi wata Juma'a mai zuwa, in Allah ya tsawaita rai shi ɗin ma. ‘Yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, muna 4 ga watan Sha'abana na wannan shekara ta 1447 hijiriya, wanda ta yi daidai da 23 ga watan 1, shine Janwari, na shekarar miladiya 2026. Kamar yadda na ce, an gina huɗuban nan domin jawo hankalin shugabanni da Allah ya ba su amanan kula da rayukan al'umma da dukiyoyin al'umma da kare mutuncin al'umma, ta yadda al'umma za su rayu a cikin natsuwa da kwanciyar hankali, su yi rayuwansu, kowa a bashi ya rayu sai ran da Allah ya ɗau abinsa da kansa. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah kitaban mu'ajjala. Kowanne Allah ya rubuta masa ran da zai tafi. Allah ya halicci bayinsa ne don su rayu, yana so ya ga su rayu ne, su gina duniyan nan, su gina ƙasan nan. Allah ya halicci bayinsa don su bauta mai, su mai tasbihi. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sirrin halittar ɗan adam ya bauta mahaliccinsa. Ta ya za Allah ya ce wani na halicce shi don ya rayu, waɗansu gungu su fito su kuma su ce ba su isa su rayu ba? Ai shi yasa Allah ya sa gwamnati, ya kawo jami'an tsaro. Shi ne ce ai walaula daf'ullahi nasa ba'dahum li ba'din la fasadatil ardu. Da ba don Allah ya zaɓo waɗansu da za su riƙa tunkuɗe maɓarnata daga ɓarna ba, da duk duniyan nan ta daɗe da tashi, in ji Allah. Amma akwai gungun mutanen da su kawai halittarsu su yi ɓarna, waɗansu kuma zuciyarsu su yi gyara. To masu gyara ne ke tunkuɗe masu ɓarna. ‘Yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, kamar yadda na ce, wallahi wannan huɗuban ga shugabanninmu ne, gwamnoni na jihohi, shugabannin ƙananan hukumomi da shugaban ƙasa. Wannan huɗubar tasu ce, da su kuma mabiya. ‘Yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, Allah ya kira shugabanni da babban murya a Ƙur'ani, ya ce, ku shugabanni da na ba ku mulki, to inna Allah ya amurkum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah yana umurtanku, yana kiranku, ku sadar da amanar da Allah ya ba da ta ga hannayenku ga masu ita. Amana ce ka kare rayukan al'umma daga masu musu ta'addanci, nemo musu magani a asibiti, gina musu asibiti, wajen shan magani. Duk wannan abun Allah ya aje shi amana ne a shugabanni, a hannayen shugabanni. Kuma ya ba su dukiyan, ya jibge ta a ƙasa. Kowace ƙasa akwai abin da Allah ya ajiye mata.
Tonowa kawai za su yi, su buɗe ƙasa, su kawo, su yi wa mutane aiki. Waɗansu Allah ya ajiye musu mai a ƙasansu, waɗansu Allah bai ajiye ba. Waɗansu Allah ya ajiye musu zinari da gold. Waɗansu kuma Allah ya ajiye a ƙarƙashin ƙasansu da ya ba su amana kula da jama'ansu, ya sanya musu uranium. Waɗansu kuma Allah ya tattaro ya haɗa musu nau'i, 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 nau'i daban. Ba na shugaba ba ne, na al'umman da ke rayuwa a doron wannan ƙasan da Allah ya binne waɗannan ma'adinan. Nasu ne gaba ɗaya. Shi yasa Allah ce, "Wa atuhum min malillahi alladhi atakum." Ku ribga ɗebo daga dukiyar Allah da arzikin Allah da ya damƙa a hannayenku, ku riƙa ba wa mutane. Yana daga cikin amana kowa ya ji daɗi ya yi walwala da dukiyar nan da Allah ya ajiye. Ba na kowa ba ne, na waɗanda suke rayuwa a wannan wajen ne. Ku ba da amana na ilimi da ilmantarwa, amana na walwala, na jin daɗi, amana na walwalan ibada, a yi ibada, a bauta wa Allah, a bar mutane, dama an halicce su don su bauta wa Allah ne. Amana ce ku shugabanni, in kun ga abin da bai da kyau ku hana. Kuna da 'yan sanda, kuna da kotu, kuna da alƙalai, kuna da soja, kuna da dukkan masu tirsasawa maɓarnaci hana shi ɓarna. Idan ɓarna yake sha'awa, kuna da ƙarfin da za ku tirsasa shi, ku magance shi. Duk Allah ya ba da wannan a hannayenku. Shugabanci fa ba gina gidaje ba ne, shugabanni su gane wannan. Na zamo shugaba, na zamo gwamna, na zamo kaza, ba wai manyan motoci ba ne shugabanci. Billahi lazi garewa ni ne waɗannan. Ba za su kare ka a gaban Allah ba. Ba shugabanci ba ne sa yadi mai tsada ko yawo a jirgin sama. Ba shi ba ne ma'anan shugabanci. Ko gina fankama-fankaman gidaje 10 a cikin nan, 10 a ƙasan waje, 10 a wancan ƙasan, wanda kuma duk ba a zama a cikinsu. Ba shi ba ne shugabanci. Shugabanci shine kiwata lafiyan al'umman da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora maka. Kuma kai ka cuso kai kace kana so, ana ha maza ha mata, ko a mutu ko a yi rai, sai ka yi dakon haƙƙin al'umma a wuyanka, sai ka yi dakon wannan amanar a wuyanka. Kai ta yawo har da ‘yan banga, a bige wancan, a bige wancan don ka samu. To shine daga baya shugabanci sai motoci, kwangila, tara kuɗi. Wani shekaran shi 65, wani shekara 90, har yanzu ya tara kuɗi. Mutane ba abin da za su ci. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Wa idza hakamtum," na biyu, bayan kun ba ma kowa haƙƙinsa, idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, ku yi bil adli, ku yi da adalci. Ta ya za a yi wannan ya kashe wannan, kuna kallo ku ƙyale shi? Kuna da kotu, kuna da alƙalai, kuna da 'yan sanda, kuna da soja. Ta ya za a yi wani ya ɓullo ya ta kashe jama'a ana kallon shi? Ya kashe jama'a a layi, ya wuni a layin, ya kwana a layin, yana yawo. A kwana biyu ya kashe wasu, ya wuni a layin, ya kwana a layin, yana yawo ana ganin shi. ‘Yan uwa wanda aka yi wa kisa suna ganin shi, hukuma tana ganin shi, masu anguwanni na ganin shi, kowa na ganin shi, ba zai taɓu ba. Tun yana kashe kaɗan kaɗan har ya kashe mai yawa. Mu duba abin da ya faru a Ɗorayi Ciranci ɗin nan. Yaro ne ɗan shekara, duk wanda suka yi kisan ɗaya ne mai shekara 40, shekara 26, ashirin da nawa, 23. Da wa ya fara?
Ƙanwansa mahaifinsu ɗaya ya mata fyaɗe, ya zare idonta a kango. Uban ya sani, dangi sun sani, duk 'yan anguwa sun sani, gwamnati ta sani, 'yan sanda sun sani, jami'an tsaro sun sani, kotuna sun sani. Aka bar magana. Ya yi ɗaya. Da ya ga babu komai, ya lallaɓa ya kashe 'yan uwansa mata biyu kuma a Tudun Yola, yanda rahotanni suka tabbatar. Kun ga daga ɗaya an samu walwala, an koma biyu. Don satin da ya wuce ya kashe shida, sun kashe bakwai. Iyali gaba ɗaya, family. Hadda yaro ɗan shekara 1 da rabi. Yaran mata ƙanana, yara ƙanana masu buri. Uba yana da buri a kansu. Billahi lazi na ga ƙarfin imanin mai gidan nan. Kujeran umra aka bashi ya je wai ya huta ya mance. A aske gida gaba ɗaya wai ka mance? A aske gida gaba ɗaya? Mutum don Allah cikinmu nan kwa ya tuna mai yara, ka tuna ‘ya'yanka, ka ƙirga mafi ƙarancin, ka ce shi ne na ɗaya, kana haurawa biyu, uku, har ka ƙirga shida, ka ga akan wacce ce na shidan ko akan waye na shidan zai ƙare. Ka ga da mamansu, ka da gida babu waɗannan. Ka da gida babu waɗannan. Kuma don jin daɗin ma da sakewan da cewa ba za a mai komai ba, wai daga ƙarfe 11 na rana aka zo zuwa 12 ya yi aika aikan. Aka yi aika aikan jama'a. Ina makashin Hanifa ɗin nan? Ina maka, in na ƙirgo maka mutanen da aka yi ta kashewa, ta kashewa, ta kashe bila adadin, ga su nan. Amma babu wanda aka fito aka ce gashi an rataye shi ko an harbe shi a gidan jama'a, a idon jama'a, a bainan jama'a. Kamar yadda Allah ya ce, "Wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin." Duk wanda za a yanka wa hukunci, a fito da shi a gaban mutane a anguwan da ya wannan abun, a zartar mai da hukunci, kuma a tsire shi, a rataye shi, a bar shi ya wuni a wajen gawar, kowa ya zo ya riƙa gani. Shi yasa Allah ya ce, "Walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab." Walla idan mutum na kashewa ku kashe, ya kashe, to nan rayuwan za ta fi, za ku ji daɗin rayuwar. Yanzu masu ƙwaƙwalin da da ya kashe ɗayan nan, in an kashe ta ai, in an kashe shi ba ya kashe mutum ɗaya, an rasa mutum biyu. To yanzu ga shi sakamakon barin shi don ya kashe ɗaya ‘yar gida, ya kai biyu, yanzu ya kai bakwai. Kuma ka ga mutum wai an sake shi yana walwala. Ka ga an kama mai laifi, a yi interview da shi a TV, kowa na gani. A ce mun tilasta maka dole sai ka faɗa, a'a. Mun bige ka, a'a. To ka mana bayani. Ya ce na kashe mutum 20, waɗansu ma ba zan tuna su ba. Amma wai he ka ji wai ya shekara 2 wai ana shari'a, har wani mara tsoron Allah ya fito wai da wai musulmi ne, wai lauyan shi ne. Wanda da ‘yar shi aka kashe ba zai fito ya kare shi ba. Ba zai fito ya kare shi ba. A kashe mutum, yara a jefa a rijiya, a kashe wannan, a kashe wannan, a ɓurmama wannan abin almakashi a ciki, a kashe wannan, a kashe wannan. Ba mu taɓa jin ga mutumin da ya yi kaza ɗin nan da kuka ji labarin shi, gashi nan yau an zartar masa da hukunci ba. Sai dai lauya in ya fito ya ce, ka ce ba kai kai ba, ni zan tsaya ma. Ha antum ha'ula'i jadaltum anhum fil hayati dunya, faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyama amman yakunu alaihim khasima. Idan ku kun fito saboda zalunci kun kare su, kun hana a zartar musu da hukuncin Allah, Allah ce to ku zo kiyama ku tsaya musu in gani, in ji Allah. Wa zai tsaya musu? Amman yakunu alaihim khasima. Gwamnoni, duk wannan jinanin sai Allah ya tambaye ku gobe kiyama da shugabanni. Arewa tana zaizaya, al'umma suna mutuwa, ana barin marayu, ana barin mata, ana bari, ana bari, ana bari.
Yau matashi da matashi kawai da cacan baki ya haɗa sai ka ga mutum ya ɓurma ma ɗan uwan shi wuƙa, kuma yana zaune a unguwa, yana zaune a layi. Wallahi ku shirya amsa wa Allah gobe kiyama, domin maganar Allah ba wasa ba ne. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Duk shugaba da yake shugabantan al'umma za a tambaye shi gobe kiyama game da al'umman da yake shugabanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, babu shugaban da ko wani bawa da Allah zai ba shi amanan al'umma ya jagorance su, ya shugabance su, mutuwa ta zo ta riske shi yana mai yaudara da ha'intan mutanen nan, face sai Allah ya haramta masa aljanna. Gaya mun me amfanin muƙamin da zai haramta maka aljanna, me amfanin yin shi? Me matsayin da za ka neman da zai haramta maka aljanna? Me amfanin ofis ɗin da za ka nema da zai haramta maka aljanna? Me amfanin kujeran da za ka zauna wanda a ƙarshe dai zai haramta maka aljanna? Me amfanin shi? Allah wadai da kujeran, gara ma da ba a yi kujeran ba. Gara ma da ba a yi kujeran ba. Duk abin da Allah ba bawa yana bashi ne domin ya samu hanyar shiga aljanna da wannan abin da ya bashi, ba wai hanyar da zai kai shi wutan jahannama ba ne. Me ma'anan yana algush, yana ha'intansu? Shine malamai suka ce, wato ya ƙi tsayawa wajen kyautata wa rayuwansu da inganta rayuwansu. Haba, mutane nawa aka kashe ga su nan, baka taɓa jin gwamna ya sa hannu an kashe mutumin nan ba. Don ma renin wayo, kaga waɗansu gungu wai sun fito wai su sun ɗaga kwali a sake musu wani, bayan an san ya kashe rai sun kai 10. Har a samu dama su fito su yi babakere, wai an zalunce su, waninsu yana kul. Ina wanda ya bunka mutane wuta a masallaci? A nan can in za ka je Zakirai hanyar abin nan ɗin nan, ina wuta ya zo ya bunka musu gaba ɗaya masallaci, har yau yana nan. Gawaki ga su ana fidda su a gashe, amma har yanzu yana nan. Wani ya tsaya mai, wani ya tsaya masa. Haba jama'a, haba shugabanni, haba gwamnoni, ku tuna ranar tsayuwa a gaban Allah subhanahu wa ta'ala tsirara, babu odele, babu jami'in soja, shi ma yana can yana tsaye shi ma. Babu ɗan sanda, shi ma can yana tsaye, za a mai hisabi. Ba riga, ba takalmi, babu komai. Haka za a tsaya gaban Allah subhanahu wa ta'ala. A wani hadisi manzo Allah sassale ce, idan shugaba ko gwamna ya hau siraɗi, siraɗin zai wani irin girgiza, ya girgiza ma malam, sai kowace gaba ta bar muhallinta na jikin mutum, sannan ta dawo normal. Ya ce, ranka daɗe, yau adalcinka ya tsallakar da kai siraɗin nan. Adalcin kowane shugaba ne zai tsallakar da shi. Manzo Allah ce, wallahi wanda ya san ba zai iya ɗaukan amanar shugabanci ba ya bari kawai. Manzo Allah ya daɗe da baka shawara tun sama da shekara 1447. Nabi ya baka shawara, amma ya ce nadama ne da bala'i da musiba gobe kiyama. Tambaye ka miliyan 3, al'umma miliyan 10 da ka shugabanta, komai nasu kai za a tambaya. Wata mace fa ta shiga wutan jahannama saboda kyanwa da ta ci zarafinta har ta mutu. Kulle ta a keji ta yi, kulle ta a keji har kyanwan nan ta mutu. Manzo Allah ya ce tana jahannama. Wata fa karuwa ta Banu Isra'ila ta shayar da kare ruwa da yake lallagi saboda kishi, yana kartan ƙasa, yana zub da yawu zai mutu. Macen nan, karuwan nan ta shayar da karen nan saboda rahama da tausayi. To ina ga inda ake bukatan borehole, ka ƙi kai borehole, inda ake bukatan ka ja mutane ruwa, ka ƙi ka ja, kuma akwai kuɗin, kuma na Allah ne.
Idan mutum zai shiga rahama don ya shayar da kare, Allah ya fe masa ya je aljanna, ina ga wanda kuma da ba kuɗin karen ba ne, a kayanta ta cire huffinta ta ɗebo ruwan. Amma wannan kuɗin na Allah ne ya damƙa mutum. To amma mumini sai a kashe shi. Mumini ya wuni bai ci abinci ba, ya kwana bai ci abinci ba, akwai kuɗinsu a hannunka ka damƙe. Wallahi, wallahi, innaha la mas'uliyatun azima amama Allahi azza wa jal. Shugabanni, ku riƙa tunani, musamman namu na arewa, ku musulmi ne. Kada ka yi koyi da wanda ba musulmi ba. Shi nan duniyan ne dama kawai burinsa, bai da wani abu gobe kiyama. Kai ko musulmi, duk inda kake lahira ne dama ajandanka ka same ta. Shugabanni su yi tunani, su yi tunani, babu shakka. Yau a yanayin da ake, lallai in ba a dawo da hukuncin wanda ya kashe a kashe, wanda ya kashe a rataye shi a gaban jama'a. Lokacin da zai yi kisan za a nuno shi, ga shi ga gawawakin. To ran da za a zartar mai da hukunci, shi ma a nuno gawar shi, gashi nan an rataye shi. Ba yawai wannan a bayyane ba, wancan kuma a ɓoye. Wallahi sai an yi haka al'umman nan su zauna lafiya. In ba haka ba, manzo Allah salsala ce dalilin da cikin abubuwan da ya sa Allah tsine wa Yahudawa albarka, sun kasance ba sa hukunci da dokan Allah subhanahu wa ta'ala. In ma za su yi, to kan talaka zai kare, ba zai kare akan wani babba ba. Amma rayuka 10 a kwance, bakwai a kwance, gobe ma haka, jibi ma haka. Bayan wannan da kwana 2, mu duba anguwan da aka bunka ma wuta a Kano. Anguwa guda matasa suka haɗu suka bunka mata wuta. An ƙi a sa su makaranta, an ƙi a kula da ilimi, an ƙi abin nan, an ƙi abin nan. Ayan da ta fara saukan mana mu musulmi ita ce ikra, ka yi karatu. In kana so ka kuɓuta daga sharrin mutum ya zama to nagartacce, ya yi karatu. Ikra ɗin nan ita ta gyara mutanen jahiliya da manzo Allah ya tarar da su cikin jahiliya, sai da suka zamanto khaira ummatin. To idan ikra ɗin ta ɓace, aka yi abandoning ɗin ikra, aka ƙi, to sai reverse kuma, sai a koma rayuwan jahiliya ɗin na kashe rayuka da zubar da jini da cin juna kawai, mai ƙarfi ya ci mara ƙarfi ya halaka shi, ya yi abun da ya ga dama. Dole reverse za a koma, dole. Ikra ne ta gyara jahiliya, muka zamanto ummata khairin. Idan aka jefar da ikra, sai irin rayuwar jahiliyan ta dawo kuma. Wannan sunna ce ta Allah, wa in uttum udna. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa gwamnonin nan namu, shugabannin nan namu, su tashi su kare rayuka da gaske, su kare dukiyoyi da gaske. Duk wanda aka ba shi amanan al'umma, abun tambaya ne gobe kiyama. Wallahi tallahi, kar ka ɗauka jini sai ya kwarara kai ka samu. Kuskure kai wa rayuwanka. Shugabanni, ku gyara, ku riƙe amanar Allah, ku yi hukunci da adalci tsakanin mutane. Wanda ya taɓa a taɓa, ya tabbatar a idon jama'a. Menene na wai an kai kotu a kawo shaidu ne? Ai in mutum ya yi confessing haka ya ce ni ne, ba a bukatan shaidu, ai ba a bukatan shaidu. Har ka sa mara tsoron Allah wai ya zo ya tsaya masa, wai lauyan shi ne, kawai musulmi. Me ya fito da shi? Ba za a zartar mai da hukuncin Allah da ya ce a zartar ba, shi yasa na karanta lauya ɗin. Ma'ana kenan, shine lisanul hal abin da yake nuna, ko bai faɗa lisanul maqal ba, halin shi ya nuna haka kenan. Nas'alullah subhanahu wa ta'ala an yu'idana ila rushdina, wa an yaghfira li ikhwanina, wa an yansura al-muslimina haythuma hallu wa haythuma kanu, wa an yataqabbala mautana shuhada, wa an yu'ida ummatana Ila manhaji rabbiha wa sunnati rasuliha Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah dawo da mu cikin hankulanmu, Allah dawo da mu cikin taitayinmu. Allah sa shugabanni da gwamnoni su san amanan da Allah ya ɗora musu, abin tambaya ne gobe kiyama. Su dawo hankulansu, su dawo hidima da aiki wa al'umma da aiki wa arewa. In rayuka suna salwanta, ba amfanin titi. In rayuka suna salwanta, ba amfanin gadan sama. In rayuka suna salwanta, ba amfanin wani abun nan. Rayuka su rayu tukuna, su rayu. An koma rayuwar jahiliya. Allahumma izzal islam al muslimin wa dhilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ana wa a'da'aka wa a'da'a ad-din ya qawiyyu ya azizu ya rabbal alamin arhamar rahimin. Allahumma kulli ikhwanina al mustad'afin wala takun alaihim. Allahumma kun lahum wala takun alaihim wansurhum wala tansur alaihim. Allahumma kulli ikhwanina fi Falastin wa kulli ikhwanina fi kulli makanin ya rabbal alamin, ya rabbal alamin, ya arhamar rahimin, ya dhal jalali wal ikram.